Assalamu alaikum. Asalin mallaka, garnaƙaƙiyar mallaka da juyo da hankali. Komin taurin kan mutum, komin taurin kan mijinki, komin taurin kan saurayinki, komin taurin kan budurwarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi, ina ƙara alfahari da masoya magoya baya masu son ayyukana da nake ganin kuna min subscribing, sannan kuna yin sharing ɗin ayyukana insha Allahu, kuna kuma kirana domin samun ƙarin bayani tattare da wani aiki da na bayar insha Allahu. To alhamdulillahi, a yau ma ga wani sirri, garnaƙaƙin aikin sirrin mallaka da juya da hankali. Abin da za ka samu, ka samu idan mace za ka mallake insha Allahu, sai ka samu na mace abin yanka. Idan kuma namiji za ki mallaka, sai ki samu namiji abin yanka da izinin Allah. Bayan an samu, sai a samu allon ƙarfe. Eh, sai a samu allon ƙarfe. Idan aka samu allon ƙarfe, da izinin Allah, wannan allon ƙarfen za a rubuta masa "Wa alƙaita alaika muhabbatan minni" ƙafa 11 a jiki. Duk mimin a buɗe, sai a saka sunan wadda ake so ko wanda ake so a mallaka. Bayan ka gama sakawa insha Allah, sai ka samu turaren da ake kira da Salsalatul Ahmad. Salsalatul Ahmad. In ka same shi, sai ka yayyafa akan turaren, sai ka ɗebo wuta. Eh, wuta, garwashin wuta za ka rura shi ya ja, sai ka ɗebo, sai ka ajiye allon, sai ka ɗauki wannan garwashin ka zuba shi a kan wannan rubutu da ka saka wannan suna. Inna lillahi. Idan ka zuba wannan rubutu, idan ka zuba wannan wuta akan wannan rubutu, da izinin Allah, ka ja gefe, ka karanta "Wa alƙaita alaika muhabbatan minni, muhabbatan minni." Eh, "Wa alƙaita alaika muhabbatan minni, muhabbatan minni." In ka ce "Wa alƙaita alaika muhabbatan minni", to ka faɗi sau ɗaya kenan. Sai ka ƙara maimaita muhabbatan minni sau ɗaya. Misali, zan yi wurdin Bismillahir rahmanir rahim, wa alƙaita alaika muhabbatan minni, muhabbatan minni shine kai ɗaya. Wa alƙaita alaika muhabbatan minni, muhabbatan minni, muhabbatan minni ɗin sau biyu ake faɗa. Wa alƙaitan kuma muhabbatan insha Allah ana faɗin su sau ɗaya ne. Wa alƙaita alaika muhabbatan minni, muhabbatan minni, muhabbatan minni ɗin zaka maimaita sau biyu, sai kai 1111. Kana kammala, ka ɗauki wannan abun yanka ka yanka shi, ka rarraba naman shi kawai a yi sadaka da izinin Allah. Duk izinin Allah subhanahu wa ta'ala, 24 hours ba zai ba sai ya dawo gare ka duk inda ya je kai ko ƙasa ya bari, in dai yana raye ba mutuwa ya ba, da izinin Allah. Ka mallake shi kenan, komin taurin kansa, komin taurin kansa insha Allah ka mallake shi, kin mallake shi, ka mallake ta da izinin Allah. Dan Allah a daure a subscribe, a share domin samun ƙarin bayani. Kai magana a ɗaya WhatsApp, in ka ji ba amsa ba sai kai magana a ɗaya number, kai duka ma kai magana insha Allah, number ɗaya ce, duka kai magana. Duka insha Allah za ka iya samun amsa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A kamar kake Togo, kake Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Chad, Abu Dhabi, Kwatano, Abidjan, sauran ƙasashe duka insha Allah za ku iya tuntuɓa ta ku yi min magana. Kana so a yi maka aikin, ka yi min magana. Kana so ka yi da kanka, kana buƙatar ƙarin bayani ko inda za ka samu turare ko sauran abubuwa, to domin ƙarin bayani ga dai number mu nan.